Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da ɗage zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jiha da mako ɗaya, inda yanzu za a gudanar da zaɓen a ranar 18 ga watan da muke ciki na Maris maimakon Asabar 11 ga watan da aka tsara tun da farko. Da yake tabbatar da ɗage zaɓen ta cikin wata sanarwa a daren da ya gabata, kwamishina a hukumar kuma shugaban masu wayar da kan masu zaɓe, Barista Festus Okoye, ya ce INEC na buƙatar ƙarin lokaci domin sake saita na'urorin BVAS da aka yi amfani da su a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Ya ce za a iya kunna BVAS ne a kan taimakekeniyar rana da lokacin zaɓe, saboda haka ya zama dole a sake saita na'urar bisa ga ranar zaɓe mai zuwa. A cewar sa, sake saita na'urorin ya kasance al'ada ce ga dukkan zaɓuka, ciki har da lokacin da hukumar ke amfani da na'urar tantance katin zaɓe. Da wannan mataki dai yanzu 'yan takara za su iya ci gaba da yaƙin neman zaɓen su har zuwa cikin daren ranar 16 ga watan Maris gabanin kaɗa ƙuri'a a zaɓukan na gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jiha. Jinkirin da aka samu na sake saita na'urorin zaɓe na BVAS na da nasaba da wani umarnin kotu da ya baiwa wasu jam'iyyun siyasa damar duba kayayyakin da aka yi amfani da su wajen zaɓen shugaban ƙasa, ciki har da binciken kwakwaf kan na'urorin BVAS sama da guda 176,000 da aka yi amfani da su. Sai dai hukumar ta garzaya kotun inda take neman a sake yin duba akan wannan umarni, ganin cewa za a iya amfani da na'urorin BVAS domin gudanar da zaɓukan gwamnoni da na 'yan majalisar jiha. Sakamakon haka, a ranar Laraba kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta amince da buƙatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC na sake saita BVAS domin baiwa hukumar damar gudanar da zaɓe. Kotun ta yanke hukuncin cewa ƙarar da INEC ta shigar na cewa za a sanya bayanan tantancewa na BVAS guda 176,000 da aka yi amfani da su a zaɓe a babban rumbunan adana bayanai. Jam'iyyar Labour ba ta ƙalubalanci hakan ba. To nan kuma jam'iyyar PDP ta yi kira da a yi gaggawar sakin tsohon kwamishinan yaɗa labarai da kuma mataimakin daraktan yaɗa labarai na kwamitin yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar PDP na jiha, Honorable Sa'idu Adamu, da sauran waɗanda aka kama. Sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Alhaji Ibrahim Aliyu, a wata sanarwa a yau ya yi Allah wadai da kama mambobinsu kwanaki kaɗan kafin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jiha. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗanda aka kama sun fi awanni 24 a hannun 'yan sanda. Da yake mayar da martani, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a Kaduna, Salisu Tanko, ya musanta zargin da ke bayyana cewar jam'iyya mai mulki ita ce ta sanya aka kama su. Mutane biyu aka tabbatar sun mutu yayin da aka samu waɗanda suka raunata da dama a lokacin da wani jirgin ƙasa ya yi arangama da wata motar ya murƙushe wata motar bas kenan ta BRT a tashar motoci ta PWD da ke Ikeja, jihar Legas, da safiyar yau Alhamis. Kakakin hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Legas, Adebayo Taufik, ya tabbatar da faruwar hatsarin a yayin da yake ganawa da manema labarai ta wayar tarho da safiyar yau. Taufik ya ce bas ɗin tana ɗauke ne da ma'aikatan gwamnatin jihar Legas. Tuni dai masu aikin ceto suka isa wajen, inda suka yi ta ceto waɗanda abin ya shafa. Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta koka kan rikicin siyasa na babu gaira babu dalili a wasu sassan ƙasar nan gabanin zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar DSS, Dr. Peter Afunanya, shi ne bayyana wannan koke ta cikin wata sanarwa da ya fitar Abuja a ranar Laraba. Ya ce hukumar ta bankaɗo wasu shirye-shirye da yunkuri da wasu mutane ke yi na haddasa taɓarɓarewar doka da oda a ƙasar nan bayan zaɓuka. Afunanya ya ce an lura da yadda wasu daga cikin 'yan siyasar ke farwa tsakaninsu, inda ya ce hakan na da illa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Ondo, Rotimi Akeredolu, a yau ya koka kan rashin karɓar tsofaffin takardun kuɗi da 'yan kasuwa suke yi a faɗin jihar. Akeredolu, ta cikin wani jawabi da ya yi wa al'ummar jihar Akure, ya ce rashin karɓar tsofaffin takardun naira ya saɓa wa doka. Gwamnan ya yi bayanin cewa rashin karɓar tsofaffin takardun kuɗin na naira 200 da 500 har ma da naira 1,000 zai sanya al'ummar jihar cikin yanayin kunci da damuwa. Akeredolu ya ƙara da cewa tuni kotun koli ta yanke hukuncin ƙarshe akan yin amfani da tsaffin kuɗi a faɗin ƙasar nan.
Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullun na mita 93.1 Arewa Rediyo. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi a dandalinmu na WhatsApp a kan lambar waya 09087126715. Karfe 12 da minti 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. An kai wani sabon hari ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a daren jiya Laraba, wanda ya sanadiyar halaka mutane 40 a cewar mahukuntan ƙasar. Harin da an alakanta shi akan 'yan tawayen ADF waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar IS. Shugaban wata ƙungiyar farar hula, Asen Mumbre, shi ne ya tabbatar da adadin, wanda ya ƙara da cewa maharan sun lallaba sun shiga ƙauyen Mukondi tare da kashe mutanen da wuƙa. 'Yan tawayen ADF dai 'yan asalin ƙasar Uganda ne, wanda da yawan su musulmi ne, wanda suke aiki a ƙasar tun a shekarar 1990, inda ake zargin su da halaka dubunnan mutane. A shekarar 2021 an alakanta hare-haren da ake kaiwa ƙasar Uganda akan 'yan tawayen, inda kuma aka kaddamar da haɗakar dakarun soji na Congo da Uganda don daƙile su a arewacin Kivu da kuma gundumar Ituri da ke makwabtaka da yankin na Kivu. A sauran sassan duniya kuwa, hari mafi girma da Rasha ta kai ƙasar Ukraine a cikin makonni ya kashe akalla mutane shida tare da ɗaukewar wuta a faɗin ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita a yau. Dakarun ƙasar Ukraine sun harbo kusan rabin makaman da Rasha ta harba a kan akalla yankuna 10, yayin da suke ƙara, wato faɗan kenan ke ƙara tsamari akan mallakar yankin Bakhmut a gabashin ƙasar ta Ukraine. Harin na ranar Alhamis ya sauka ne a yankin Lviv, wanda shine wuri mafi zaman lafiya a yammacin ƙasar, kuma birni na biyu bayan Kharkiv da ya kasance cikin yanayin rashin wuta da ruwa da kuma ɗumi. Watanni kenan da ƙasar Rasha take kai hari manyan gurare a ƙasar Ukraine, inda suka katse hanyoyin wuta da ruwa da kuma ɗumi ga miliyoyin al'umma.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Limited ya ce an raba jimillar lita biliyan 339 na man fetur zuwa depo-depo 63 a faɗin ƙasar nan cikin kwanaki 7. Bayanan da aka samu daga NNPC sun nuna cewa an fitar da man ne tsakanin ranar 25 ga watan Fabrairu zuwa 3 ga watan Maris. A cewar rahoton mako-mako na rabon man fetur, an kasafta lita biliyan 339 na fetur a faɗin jihohin ƙasar nan, inda Legas ta samu kaso mafi tsoka na lita biliyan 1.73. Duk da wannan ci gaban, ƙarancin man fetur ya sake kunno kai a wasu jihohi, ciki har da nan Kano.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ministan matasa da wasanni Sunday Dare ya taya dan wasan ƙungiyar Super Eagles Victor Osimhen murnar samun kyautar gwarzon dan wasa daga ƙasashen waje a ƙasar Italiya. Osimhen, wanda ke fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, ya yi nasarar zira kwallaye 19 a raga a cikin wasanni 21 da ya buga a wannan kakar. Dare, a cikin wata sanarwa da mataimakinsa na musamman akan kafafen yada labarai Toyin Ibitoye ya fitar a ranar Laraba, ya bayyana hakan a matsayin babbar nasara. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ta kuma bayyana Victor Osimhen a matsayin gwarzon ɗan wasan gasar Serie A na watan Fabrairu.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi a daren yau idan Allah ya kai mu, Kura da ke Kano da Gusau jihar Zamfara za su kasance cikin yanayin washewar sararin samaniya a kan ma'aunin Celsius 12 zuwa 16, yayin da Darazo da ke Bauchi da kuma Ilorin na jihar Kwara za su kasance cikin washewar sararin samaniya a kan ma'aunin Celsius 14 da 17. Yanayi a birnin Badan da ke jihar Oyo da kuma birnin Benin da ke jihar Edo za su kasance cikin yanayin Gajimare kenan akan ma'aunin Celsius 18 da 20, yayin da Enugu zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 20. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, na Tripoli na ƙasar Libya zai kasance cikin yanayin washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 11, sai Nairobi na ƙasar Kenya zai kasance cikin gajimare jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 15. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, amma ga maimaicin kanan su da aka saurara. An ji cewa hukumar INEC ta tabbatar da ɗage zaɓen ranar Asabar, ta kuma ba da dalilin ta na yin hakan. Mutane biyu sun mutu yayin da wasu bakwai suka ji raunuka a lokacin da wani jirgin ƙasa ya murƙushe wata bas ɗin BRT a jihar Legas. Hukumar DSS ta kuka kan yawaitar samun rikicin siyasa gabanin zaɓen gwamna da ke tafe. A ƙetare kuwa, an ji cewa wani mummunan hari da Rasha ta kai ya daɗa durƙusar da ƙasar Ukraine. Karin maganar mu a yau Alhamis cewa yake ruwa baya tsami banza. Ruwa baya tsami banza, karin maganar muke nan a yau Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Rediyo, sai Abdurrahman Balaraba Isa da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Fatima Bintu Muhammad ita ce da ta dafa da fassara. Khadija ta Abdullahi Yahya ta sada ni da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a huta lafiya.